Tunatarwa da nake so in mana gaba ɗaya a wannan rayuwa, tunatarwar ta shafi abin da ya shafi ƙungiyar Izala da shugabanninta, musamman ma su Sheikh Balalau da Sheikh Muhammadu Kabiru Gombe. Ba raddi ba zan yi, kada wani ya ce raddi zan yi, a'a, jan hankali zan yi ga mutane. Abinda mutane suke yi ba sa kyautawa. Wato idan mutum ya yi alkhairi 1000, ranar da ya laifi 10 sai a yi ta ne masa. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta musulunci da musulmi ba. Wannan ɗabi'a ce ta 'yan tasha, mutanen banza. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam an taɓa yin wani sahabi wanda ya halarci yaƙin Badar. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an yi hijira suna Madina, ya shirya zai yaƙi mutanen Makka. Ya shirya zai yaƙi mutanen Makka, to mutanen Makka ba su sani ba wannan sahabin kuma shi ya hijira zuwa Madina, yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma tun da za a yaƙi Makka, yana da ‘yan uwa a Makka, yana da dukiyoyi, sannan kuma ‘yan uwansa babu wanda zai kare su. Sai ya rubuta takarda ya ba wata mata, ya ce a kai wa mutanen Makka a gaya musu Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo ya yaƙe su, don haka su shirya. Nan take Allah ta'ala yawa manzon Allah wahayi, gafa abin da wani sahabi ya yi, kuma ya tura wata mata zuwa Makka ta kai musu takarda, kuma takardar ta sanya ta a cikin kitsonta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Ali da wani, yake cewa ga wata mata can, wane sahabi ya faɗi sunansa, ya tura ta ta kai wa mutanen Makka wata takarda ta cewa za mu yaƙe su, ku yi sauri ku je ku kamo ta, ku ƙwato wannan takarda ku kawo ta. Suka tafi suka je wurin matan har suka kamo da suka taddo ta, domin su sun tafi a dawaki mayaka ne, da gudu suka tafi, irin dawaki masu gudu. La'alla ita kuma ta hau raƙumi, ko da ta tafi da kwana ɗaya ko kwana biyu, wanda suka hau dawaki za su iya kamo ta. Suka hau suka kamo ta, suka ce ina takardar da aka baki da wane ya baki? Sai take cewa ba abin da aka bata. Suka ce ke bamu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce takardar tana hannunki, kuma dole tana hannunki, ko ki bamu ko muki tsirara gaba ɗaya. Nan take da ta san sahabbai ne, kuma ta san za su aikata tunda Annabi aiko su. Nan take ta kwance kanta ta kwakulo wannan takarda a cikin kitsonta ta mika musu. Ta dawo, suka dawo da wannan takarda, suka ce manzon Allah ga sakonka mun kawo maka. Aka karanta aka gani sahabin ya rubuta daga niwa ne zuwa mutanen Makka, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo ya yaƙe ku rana ta kaza, da haka ku shirya. Sayyidina Umar suka fusata, suka ce ya Rasulullahi, wannan mutumin ka bar mu mu fille kansa kawai, ba mu ga amfaninsa, munafiki ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a'a, ku tsaya, ba ku sani ba ya halarci yaƙin Badar? Ku sani duk wanda ya halarci yaƙin Badar, Allah Ubangiji ya yi tsinkaye a kansu, ya ce duk abin da za su aikata daga yau ranar da aka yi Badar, daga wannan ranar duk abin da albadari ya aikata an yafe masa. Ya ce to ya za a kashe shi? Ku gani fa, munafunci ya yi fa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya riga ya yafewa wanda suka je yaƙin Badar, babu yadda za a kashe shi kenan. Ku ga abin da ya aikata, ya cancanta cin amanar ƙasa kenan. Wannan shine cin amanar ƙasa, kuma hukuncinsa kisa ne kaza a addinin musulunci. Duk wanda ya ci amanar ƙasa ta hukuncinsa a kashe shi kawai. Kamar kai coup ne a ƙasa, idan aka yi coup, duk wanda ya coup hukuncinsa hukuncin kisa ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mi kada a kashe, saboda ya halarci yaƙin Badar, an yaƙin Badar da shi, saboda wannan wato a tagomacin da yayi a yaƙin Badar, to shi yasa duk wannan aikin da ya na kisa an yafe masa. To mu dawo kan wannan ita ƙungiya ɗin nan ta Izala. Hakikanin gaskiya akwai wanda suka taso suna zagin malaman, Suna ce musu makwaɗaita, malaman gwamnati, malaman kaza, malaman kaza, malaman siyasa, ba abin da suke so in ba kuɗi ba. To hakikanin gaskiya wannan butulci ne. Ire-iren wannan masu faɗin wannan, lokacin da wa'annan mutanen suke bin kwararo da saƙo, suna shiga lunguna da ƙauyuka da dazuka da wasu ƙasashen, suna wa'azantar da mutane, wallahi wasu ma ba su fara sa wando ba, wasu ma ba a haife su, wasu ma iyayensu ba su yi aure ba, suna can ba su ma san inda suke ba. Wa'annan bayan Allah suka je suna tallata wannan addinin. Ƙungiyar Izala ita tallata addini take. Misali a musulunci, kamar ka kafa kamfani. Idan ka kafa kamfani, kai mai kamfanin dole kana buƙatar wanda za su tallata maka hajarka. Dole kana buƙatar wanda za su ɗauki wannan kaya suna tallata shi. Idan suna son mai yawa, sai su zo nan kamfanin su saya. To haka nan malaman Izala suke da malamai na gida na sunna. Malaman Izala suna tallata sunna. Idan kana son karatu, sai ka zo wurin malaman gida, sai kai karatu. Kai ma in ka zaɓa za ka je ka tallata don ka samu lada, sai ka tafi ka tallata. To me aibinsu? Kuma wannan tafiye-tafiye da suke suna buƙatar kuɗi. Kuma wannan kuɗin da suke buƙata ya kamata al'aslu ba aljihunsu za su fitar da shi ba. A'a, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne za su fitar da wannan kuɗin su ba da a yi wannan aikin. Amma ba a ba da ba a san inda suke samun kuɗin ba, sai ake gani kamar suna cin kuɗi a banza, suna hawa motoci, suna sa riguna. Ba haka ba ne ba. Duk wanda ya riga ka sha wahala, to ko da ya yi laifi sai ka masa uzuri. Ba wai ina cewa ba sa laifi ba, su ɗin wa ba sahabbai ba ne ba, ba annabawa ba ne ba, dole su yi laifi, dole su yi kuskure. To amma idan aka duba wato ayyukan da suka yi a baya, to bai kamata ba a zage su, sai dai a musu uzuri, kamar yadda aka wa wancan sahabin aka masa uzuri. Da haka ina jan hankalin mutane ire-ire na ɗalibai, ire-ire na ɗalibai 'yan kuci-kuci, irin ɗalibai na YouTube wanda suke yaɗa da'awarsu ta yarinta. Ka kalli babban malami, ka kalle shi da girman shi da shekarunsa, ka ja sunansa, ka zazzage shi, ka masa raddi. Ina za mu kai kanmu? Ina za mu kai kanmu? Dr. Ibrahim Ahmad Ibrahim Bamba, marigayi wanda ya mutu bara, lokacin da su Dr. Sani su Sheikh Ja'far suka yi karatu a Madina, lokacin ya gama Madina da shekara wajen kusan 30. Domin ya faɗa yake ce lokacin da ya gama jami'ar Madina 1960 something, ya gama jami'ar Madina, aka tura su ƙasar India da Pakistan su je su karantar. Amma wallahi kowanne dattijon malamin, wallahi matasan ƙasar nan wallahi ba su bar shi ba, sai da aka samu wanda suke zaginsa. Duk wani wanda zai karanta hadisi a ƙasar nan shine babansa, shine kakansa. Shi ya fara karantar da hadisi a cikin gidan rediyo, aka fara jin muryar hadisi a gidan rediyo. Lokacin ma ana hanawa, amma duk da haka su ma ba su tsira ba. Daga wurinsu ne aka iya qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haddasana an wane, haddasana an wane, daga wurinsu aka koya. Kafin shi babu inda aka taɓa samun wannan. Har ma a Kano ana kiransa menene? Qala haddasana, haka ake kiran shi. To amma duk da haka ana zagin sa. To dan Allah kalli wannan dattijon da shekarunsa da iliminsa ka zage shi. Kai hatta malaman ɗariƙa bai kamata ka zage su. Misali Sheikh Dahiru Bauchi, ka kalle shi da girmansa da tsufansa da karatunsa da iliminsa, kana yaro kalle shi ka zage shi, wallahi bai dace ba. Ya kamata a shiga taitayi, don zagin irin wannan ba abin da zai kawo sai dai fitina kawai. Da haka wannan jan hankali ne, ba wai na tsarkake wani ba, a'a ni ban tsarkake kowa ba, amma dai yi wa al'umma uzuri, yi wa musulmi uzuri, wannan abu ne wanda ake so. Da haka duk abin da musulmi mumini dan uwanka yi, to ka masa uzuri dan Allah.
Mutumin da ya yi ayyuka masu kyau ga su nan birjik, baka faɗe su ba, sai laifi ƙwaya ɗaya da yi kawai sai kai ta yayata shi. Wannan ba musulunci ba ne ba. Da haka mu rinka gyarawa. Ba wai kuma su kaɗai ba, ba wai su 'yan YouTube ɗin da 'yan abin nan, a hatta society ma, mujtama'a na unguwanni za ga sun zauna suna zagin su Kabiru Gombe, me suka musu? Wannan ba daidai ba ne ba. Mutanen nan sun yi aiki, suna ma cikin aiki. Mutanen da har sun tsallake Najeriya, Afirka, sun yawata, sun tallata sunna, suka tafi har Turai suka tallata sunna. Ko da yake ma tafiyar su Turai wasu gani suke ma sharholiya da badala suka ce, saboda sun sa kayan yan can. Su ko ba su sani ba wace riga irin tamu za ka sa a can, sanyi wallahi zai kashe ka. Dole ka sa irin wa'annan kayan ka rufe ta ko ina, ka zama kai ma kamar wani ba Amerika. Dole sai ka haka. Amma mutane ba su san wannan ba, gani suke kawai a ayi kawai sharholiya suka je, sun sa irin kayansu, sun more, sun je morewa. To ba haka ba ne ba. Dole duk ƙasar da ka je dole ka sa irin kayansu, saboda su za bi ma'ana jikinka zai samu natsuwa. Mu nan da koyaushe zafi, su kuma can koyaushe sanyi, kankara. Suka je haccan suna yada sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana zagin su kana gida, ba inda ka je ba abin da ka yada, baka taba koya wani Fatiha ma ba. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Har sun tsallake banda Afirka har Turai, kuma kana zagin su, kai conka, ba abin da zaka samu. Zagin nan ba abin da zai musu wallahi, sai dai ƙara musu ɗaukaka, inda sun riga sun wuce ka tuntune, suna sana'o'i, suna da kuɗaɗe. Dukkan su ana da kake ganin su akwai wato dukiyoyi mallakar su na sana'o'i da suke a ƙarƙashin su. Ka zo kana ta zagin su, wannan bai dace ba gaskiya. Mu canza da su wanda suke hawa YouTube din, da mu da muke zama a majalisa ko wurin mai shayi ko wurin kaza, da an ɗauko siyasa sai mu ɗauko sunan malami a zazzage shi kawai a tashi kenan. Zamani ne na zagin manyan mutane. To wannan tir da irin wannan zamanin. Allah ka tsare mana imaninmu,